Ba shiga gidan shi aka yi ba, umarni ne dama ko can aka bayar, kuma da court order aka je, an je an nemo umarni na kotu, kuma kotu ta bayar da umarni domin a je gidan shi na nan Gusau da kuma wanda ke Maradun domin a ɗauko motocin, domin motocin suna nan. Kuma da aka je aka ɗauko motocin, ai duk motar da aka ɗauko motar gwamnati ce. Na je yana soki burutsun kare cewa an ɗauko motoci masu ɗauke da hoton shi da hoton Tinubu. Ina mota guda take ta wadda take da
To amma kun ce motoci kusan har 40 wato aka samu a gidansa, amma shi yana cewa motoci ne nasa na hawa waɗanda ba su kai adadin waɗanda kuka yi ikirari ba.
Da ai hukumar 'yan sanda da ta ɗauko motocin da jami'an tsaron da suke nan ai zayyana suke waɗanda aka ƙirga aka ɗauko aka kawo. To za a yi mai wani zuƙu ne ko za a mashi ƙarya bisa ga abin da ba a ɗauko nashi ba? Na jama wata ƙarya da yake faɗa cewa wai shi gwamnan jihar Zamfara wanda shi aka jagoranta da kwamishinan 'yan sanda aka je gidan shi. Me Dauda Lawal zai je gidan shi? Me ya haɗa Dauda Lawal da zancen ɗaukan mota?
Amma shi yana cewa
tsaro bisa ga umarnin da kotu ta bayar, kuma shi ne aka bi, umarnin kotu aka bi.
Kana magana umarni, amma ya ce ai idan har ana tuhumarsa, ana zargin sa, me yasa ba za a kai ƙararsa kotu ba maimakon a afkawa gidansa haka kawai? Yana cewa har an kwashi baya ga motocin da wasu abubuwa da suka shafi iyalinsa.
Awal, kotu ta bada umarni aka shiga, inda ana da ne son shiga cikin afka shiga gidan Matawalle, tun yaushe gidan yake nan, tun yaushe muke nan jihar Zamfara tare da gidajen nashi, yaushe aka taba shiga yan badan da aka karɓi umarnin kotu ba? Shi abin da ya sa mutum ne wanda ake ce ma wato wanzan ba kaso ga jikinka.
To kusan ɓangaren tsohon gwamnan nan na cewa har ranar Asabar an afkawa gidansa bayan an shiga ranar Juma'a.
Ai ba za a bar shiga abin da ya zanda cewa kotu ta bada umarnin a yi ba. Mu muna bin doka da oda, amma dama abin da kotu ta ce a yi, kuma jami'an tsaron da ke wannan abu su ke wannan al'amari. Shi yana dawowa ya danganta wannan al'amari da gwamnatin Dauda ne, saboda kawai yana son ya goga ma gwamnatin laƙo ko kashin kaji, wanda ya san da cewa shi dama kocin sunan kura riga ya ɓaci tun tana ya karɓa.
Amma ba ka ganin wannan ba shiga haƙƙinsa ba ne na shi ɗan adam? Ya kamata a ce in kuna zargin sa ku kai shi kotu domin kotu ta tabbatar da abin da ake zargin sa a kai maimakon a afka ma gidansa.
Ba a ko kai lokacin da za a kai a kotu a ce ga zarge-zarge, sauran abubuwa na tuhumce-tuhumcen da ake ma gwamnatin shi da shi kan shi da mukarraban gwamnatin shi, ana nan ana hada ya hada, za a gabatar da shi kotu. Sadda aka gabatar, za a gabatar da shi kotu, ya ce bai zuwa ko kuma ya karyata abubuwan da ake mashi.
Wasu na ganin matsalolin Zamfara ne ya kamata a ce gwamnatin Dauda ta fuskanta, ba wato takun saƙa da tsohon gwamna ba kan motoci.
Ai mu alhamdulillah muna da abin da za mu faɗa, don sabuwar gwamnati ta yi abin da har yayi shekaru 4 ya ƙare bai yi shi ba. An magance matsalar ruwan sha na garin Gusau cikin kwana 13 na gwamnatin Dauda Lawal a jihar Zamfara. Har ya bar garin Gusau babu inda ake samun ruwan sha. Kuma ana nan tsaye akan sha'anin tsaro. To ana cewa wa'annan abubuwa gwamnati bata mayar da hankali ga abubuwan da suka kawo ta ba, amma zancen mota, in babu mota ko kuma an ce ga inda mota take an sace mota an je an ɗauko, mai abin magana.